Bandit suna planning su kai farmaki zuwa ga masallatan Juma'a. Yayin da suka samu wannan labari na sirri, suka yi ƙawanya ma wayannan bandit ɗin nan, kuma har Allah ya ba da sa'a aka kashe mutum guda a cikinsu, sauran kuma suka gudu da ciwo da rauni a jikinsu.
Ci gaba da yunƙurinta na tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar, rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar daƙile wani gagarumin mummunan shirin aika-aika da 'yan bindigar jihar Zamfara suka shirya domin kai mummunan hari a wani masallacin Juma'a da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a cikin garin Magarya. Da yake bayani ga manema labarai, kakakin rundunar 'yan sandar jihar Zamfara, Yazid Abubakar, ya bayyana irin yadda rundunarsu ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta kawar da wannan aika-aikar da waɗannan 'yan bindiga suka shirya aikata ma al'ummar wannan gari. Har jami'an suka yi nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar tare da jikkata da dama daga cikinsu. Ga dai kakakin rundunar 'yan sandar jihar Zamfara inda ya bayyana wa manema labarai ƙarin nasarorin da rundunar ke ci gaba da samu.
'Yan jarida da duk waɗanda suke nan, muna muku maraba da zuwa Zamfara State Police Command Headquarters a yau 4 ga watan August 2023. Mun gayyace ku ne nan domin mu gaya muku wasu daga cikin achievement da muka samu a ɗan wannan tsakanin lokutan nan. Ranar 28 ga watan Julai shekara ta 2023, police ɗin wayanda suke zaune a Magarya sun yi amfani da bayanan sirri akan bandit suna planning su kai farmaki zuwa ga masallatan Juma'a. Yayin da suka samu wannan labari na sirri, suka yi ƙawanya ma wayannan bandit ɗin nan, kuma har Allah ya ba da sa'a aka kashe mutum guda a cikinsu, sauran kuma suka gudu da ciwo da rauni a jikinsu. Cikin abin da aka samu a wannan ranar shine kamar yadda kuke gani, ga AK nan guda biyu da ammunition nasu suna ciki, ga hular ɗaya daga cikinsu wanda ya bari, sannan kuma ga mashin ɗin da aka samu a tare da su. Sa'in nan kuma command an yi nasara wajen cafke wani kasurgumin kidnapper wanda ya haddabi Saminaka. A ranar 27 ga wannan wata, a police wayanda suke ƙarƙashin area command nan Gusau sun yi amfani da bayanai na sirri akan cewa kidnappers suna damun mutanen da suke yankin Saminaka. So an shiga wajen yin aiki wanda ya ba da nasara aka cafke wani wanda ake kira Lawali Ɗan Hajiya, wanda aka fi sanin shi da Dogo.
So a yayin da ake bincike, mutane biyu daga wannan area na Saminaka sun zo sun tabbatar da cewa lallai Lawali Ɗan Hajiya shi ne wanda aka zo da su, da shi aka ɗauke su. Na farko akwai Mika'ilu Ibrahim, wanda ya ce da shi wannan Dogo aka ɗauke shi a March 2023. Sannan kuma Aina'u Aliyu ita ma ta tabbatar da cewa Dogon nan yana cikin wayanda suka ɗauke ta a ranar 22 ga watan June 2023. Case ɗin da yana under investigation, idan an gama za a yi charging nashi to court. Sannan command, Allah ya ba da nasara, an cafke wata mata wadda ake kira Umma Zubairu, 'yar shekara 35. Umma Zubairu an same ta ne da laifin tana taimakawa bandit, kuma ta kasance informant ce ga bandit. An kama ta da wayan Tecno wanda a ciki akwai nambobi na bandit kala-kala. Police operative wanda suke aiki a Zurmi Division sun samu bayanai na sirri akan cewa bandit suna planning su zo su kawo hari a Zurmi Division, saboda suna ganin idan aka gama da division ɗin yana zai musu sauƙi su shiga cikin gari. Da DPO ya samu wannan bayani na sirri, suka shiga bincike akan wannan. A ranar 16 ga watan Julai 2023, misalin ƙarfe 4 na asuba, Allah ya ba su sa'a suka cafke wata mata da ake kiranta Umma Uzairu, wacce take zaune a nan Zurmi. Lokacin da ake bincikenta, an sami waya Tecno guda biyu a hannunta wanda suke akwai nambobi na bandit, gashi nan a cikin wayan nata. Lokacin da ake tambayanta, ta ansa laifin da ake zarginta, ta ce ita tana aiki ne da ɗan ƙarami wanda ake kira Gwaska a nan Zurmi, kuma ya ba ta aiki akan cewa ta je ta yi monitoring Zurmi Division, ta ga yadda suke da lokacin da suke changing duty, da lokacin da mutane ke zuwa, da lokacin da suke tafiya, saboda su samu dama su afka ma wannan division ɗin nan. So Allah da ikonsa sai ya ba mu nasara muka cafke ta. Dalilin da ya sa wannan abun bai yiwu ba kenan. An yi bincike a kanta sosai kuma an kai ta kotu. Na ƙarshe, mun samu nasara mun cafke Hamza Bello ɗan shekara 35 da Mu'azu Nasiru ɗan shekara 38 da Umar Usman ɗan shekara 30 a kan laifin ƙwacen mashina. Ƙwacen mashina a tsakanin Gusau, nan suka fi yin aikinsu. In sun ɗauka a nan Gusau, sai su je su siyar ma Umar Usman, shi ya san inda ake zuwa a siyar, shi kuma sai ya ɗauka ya kai shi wajen gari. Abin da muka samu a wajensu shine mun samu boxer guda ɗaya wanda suka ɗauka a wannan ranar, sannan da motoci guda biyu. Yanda suke yin operation ɗinsu shine za su zo a mota. Idan sun zo a mota, za su zo kamar mutum uku, huɗu. In za su shigo cikin mota, sai su sa guda ɗaya daga cikinsu sai ya shiga alfarma, sai su nema inda babu lungu haka na gidaje, inda mutane ba su fiya shiga da fice ba, sai su sa shi ya tsaya wani gida hakan nan, ya tsaya ƙofar gidan. Mota kuma sai a ɗauke ta sai a kai ta nesa. In an kai ta nesa aka aje ta, guda ɗaya daga cikinsu shi zai tafi neman ɗan acaɓa, zai nemi wanda bai san gari ba, sai a ce mai misali, za ka kai mu Saminaka. Sai ce ina ne Saminaka? Ya ce ok, to shikenan, mu je zan nuna maka, ni na san wajen. Sai su biyo da shi, sai su ce mai gidanmu ne yake so zai aike ka. To in ka je wajen shi, ka nuna, ka yi ladabi da biyayya, ka nuna mai kai mutumin kirki ne, wallahi zai ma baka kuɗi sosai.
Kuma zai iya ɗaukan ka ma ka dinga kai yaran shi makaranta. In ka je zaka, tunda an gaya ma haka, idan ya je kuma sai sun zaɓi ɗan ƙauye wanda bai san gari ba. Idan ya je sai yanda suka sa shi. So sai wannan alhajin sai ya ce mai, "Ok, to dama ina so zan aike ka ne, amma dai kafin nan dala ga wannan kuɗin, je da wannan dala ka siyo min." Misali sai a ce, "Siyo min drinks dala, ina da baƙi, ina so zan sallame su." Sai ka fara tafiya, sai alhajin sai ya kira ke ce, ko kuma, "Zo dala, ina ganin kai kaman ina ga to ka ba wannan mashin ɗin, bari ya je shi ya anso min." So haka suke yi. In ya sake ya ba da, ko kuma in bai yadda ba, sai a ce, "To shikenan, ga kuɗi, ku je da shi dalla." Sai ka bashi, sai ya kawo mun. Kaga an goya shi a mashin, kuma shi bai san inda za a je ba, saboda an gaya mai sunan waje, bai san wajen ba. Sai a je da shi, sai a ce, "To dalla ɗau wannan, gashi nan nan kan kwana, ka kai mu alhaji, yana jiran ka." So kafin ya koma, shi alhajin bai nan, mai mashin kuma kafin ya dawo baya nan. Wannan haka suke yi a cikin garin Gusau. Mun tambaye su, sun ce sun yi irin haka a cikin garin Gusau. Ɗaya daga cikinsu, duk da za ku yi magana da su, za ku ji daga bakinsu, ya ce ya yi fiye da mashin 20. Ɗaya shi kuma ya ce ya yi iyaka mashin guda biyar ya yi mawa. Amma shi Umar ya tabbatar mana cewa ya ansa mashin a wajensu wanda suka sata a cikin garin Gusau, aƙalla mashin 10 wanda ya ɗauka ya siyar, wasu a Abuja, wasu kuma a wani wajaje. A ranan ma ya sai mashin ne wajensu, Bajaj, ina ga yana nan baya, akan naira 140,000, 240,000 ya sai wannan mashin ɗin nan. To duk dai ga su nan mun kama su, kuma ana bincike a kansu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.